Mu ne kuma sanyin rayuwansu. Shi yasa a wa'yancan lokutan muka ce ko ɓacin rai kike ciki, yayin da mijinki ya shigo gida, to ki yi ƙoƙari ki sassauta ɓacin ran da kike ciki, domin kar ya shafe ki kuma ya shafi 'ya'yan da kika haifa a cikin cikinki, musamman waɗanda suke zuƙan nononki a lokacin da ranki ya ɓaci. Za a wayi gari a lokacin da kike so su miki amfani, ba za su miki amfani a rayuwa ba, kuma shi ma ba za su taimake shi a rayuwa ba. In kika dubi irin abubuwan da suke faruwa a yau, sai ki ga da yawanmu mu ne muka yi sanadin abubuwan da yake faruwa. ‘Yar uwa, idan kin tuna hadisi wanda wata mata ne baiwar Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala muka karanta, ita ce ‘yar aikan mata a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta faɗi duk abubuwan da take so maza suka tsere su da shi, amma sai ya ce neman yardan mace a wajen mijinta tare da bi masa akan abin da yake so kuma ya yi muwafaƙa. Ta yaya za a yi muwafaƙa ba ki da dawa, ba ki da gero, kuma ya zo ya ce miki ba shi da ko kwabo, haka ya taso yau rabbana atina, to ta yaya kike so? Kin ga wannan muwafaƙan kin nan a nan, in yau kika yi, gobe kika yi, jibi kika yi, sai ki ce Allah fa ba kai kaɗai ya tsana ba, ya za a yi a ce kaza kaza. To amma su mata na ƙwarai kusan kullum tana iya bakin ƙoƙarinta ne ta ga yadda za ta sanyata masa, ko babu ki riƙa ƙoƙari. Ana cikin wani irin yanayin da la haula wala quwwata illa billah, me kike yi a wannan lokacin? Yaushe kika tashi kika yi salloli cikin dare? Yaushe kika gaya ma Allah Tabaraka wa Ta'ala matsalanki da matsalan mai gidanki da matsalan ƴaƴayenku da matsalan shugabanni da matsalan al'umma gama gari? Idan baki manta ba, duka wa'annan a matsayinki na uwa suna ƙarƙashinki ne fa. Ita uwa madarasa ne, kuma ita ce jigo, ita ce tushe irin na al'ummar musulunci. Da haka a matsayinki na 'yar uwa musulma, lokaci ya riga ya wuce da har za a ce ki ɓata ranki akan wani ɗan abun da bai taka kara ya karya ba, ko ki faɗi baƙaƙen maganganu, alhali maganganunki yana tasiri da shi. Kuma duk lokacin da ɗa namiji zai shigo gida, sai ya ji gabansa ya faɗi saboda bai san me za ki tare shi da shi ba. Na rantse da Allah, kin rusa abincin gidanku na wannan yinin, ko ma kin rusa na yininnikan da za su zo a nan a gaba. Kenan gaba aka ce wai damisa baya siyayi. Kina so ki gane cewa to yaya in aka zo aka ce babu, ta yaya za a ɗauki wannan babu a yi lissafi da ita? Ai ko mutuwa ta shiga gidan da babu, takan fita ne ta bar gidan ba kowa, saboda ba abin da za ta ɗauka a gidan. A matsayinki na mata ta ƙwarai, akwai hikinkimu, akwai dabarbaru, kamar yadda muke karantawa kullum kullum. Ke mace, Allah bai taɓa hana ki dabara ko da salo ko da yanayi ba. Matsala ɗaya ne kawai yake damun mu a cikin zukatanmu kenan kullum, shi kenan ba wani lokacin ba su da daɗin magana. Waye ya gaya miki dama namiji yana da daɗin magana? Ai lokacin da yake jin kansa ma, to lokacin da zai nemi abu zai baki a matsayin abinci bai samu ba, a lokacin bala'i ne kawai tsakaninku da shi. Ba kowa ne a cikin mutum 100 da ƙyar ake samun namiji guda ɗaya na yatsan hannu, ƙwaya ɗaya tallin tol, shi ne har zai iya gaya miki bai samo ba ko akwai wani yadda za a yi. Wani kam babu, kuma babu magana mai daɗi. A matsayinki na uwa ta ƙwarai wanda kike so tarbiyyan ‘ya'yayenki su ne shugabanninmu na gobe, kuma su ne za su zo su riƙe ƙasa a gobe. Irin waɗannan matsalolin da a yau muke ciki, ba ma so a ce kuma ‘ya'yayenmu ko jikokinmu su ne za su dawo a kan wannan marala, a ce kuma irin wannan tarbiyyan in na da sun samu irin waɗannan, to na yanzu kuma da suke faffaɗan abubuwa da tsinuwa wa 'Ya'yayen da abincin ma a tsine masa, kai wannan tsinannen gwate, a'a wannan tsinannen dabba, wannan tsinannen kaza. Tumatir common ne a ce wannan tsinannen kayan miya.